Ƙasashen Khalij, har Saudi Arabia na ciki, suke wai ummal, ma'aikata da ake ɗauka da sunan ma'aikaciya, hadima a gida, a ƙwace passport ɗinta, a ƙwace tasrihin ikamanta, a sa ta ce signing wani bond wanda bauta ne a hakikansa, bai da wani bambanci da bauta, sai ba a kira shi bauta ba. Kuma a wahalar da ita, sai ta aikin awa 15 a rana ko fiye da haka. Ko ba haka ne? Duk mun san wannan yana nan yana ci gaba da faruwa, yana nan yana ci gaba da faruwa har da ƙasashe, har daga Nigeria. Na ji kwanan nan an ce an yi signing agreement na aiki cikin mutunci da karramawa. Allah ya sa haka ne, kuma Allah ya sa yi amfani. Amma in ka ga mu'amalar da ake musu, sannan wani lokaci ma in aka samu mare tsoron Allah, mai gidan, in mace ce, ya yi duk abin da zai yi na lalata da ita, ba ta da inda za ta kai kuka. In ma ta kai kuka, in ba a hankali ba, sai dai a ɗaure ta ko a kulle ta, wata sai dai matsala ya ƙaru akan matsalan da take ciki. Abin da suke ciki kenan. Aiki baya da wani bambanci. In ka kalli ma ka'idojin da addinin Musulunci ya aje bauta, shi amfanin ma abu ya zama da ka'ida kenan, zai zama da tsari. Sai ka ga wannan zaluncin da ake yi, bautan da ke cikin shi ya linka wancan sau ba iyaka. Ko amma ana nan ana ta ibadan bauta, bauta ba kyau, kaza da sauran duka maganganu, kawai shi'arat. Mu muna son abin ya zama aiki ne, ba surutu. Ko wannan ya kamata ya zama shi'ar ɗinmu, ya zama aiki ne, ba magana ba. Babban matsalan al'ummanmu, magana da intima'a da magana da baki, cewan kaza da baki, sai su ɗauka kawai shikenan an yi abin. Ba a yi ba, aiki ne, sai ya zama maka. Lokacin sallah yayi, kuma maganar dai tana nan da tsawo kuma da damuwa.